Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To, sai mu ce barka da sauka Alhaji Mustapha Adam a cikin wannan rukuni na baƙonmu a yau. Jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi da wannan baƙon namu. Kai tsaye za mu je ga rukuninmu na gaba, inda za mu kasance tare da tauraronmu na wannan rana. Tauraron namu kuwa ba wani ba ne illa shahararren darekta, wato Muhammad Bashir AGM, a inda za mu tattauna da shi a cikin wannan rukuni namu na taurarinmu. A don haka jama'a, sai a gyara zama a kuma yi kallo lafiya. Sai mun dawo.
Ya ce, "Ya za a yi, director?" Na ce, "To, ai ka bari, tunda dai ba ka rubuta ba, so we only make it possible. We see how to make it possible." Shi kenan. So shi wannan abin yana, zan iya ce maka, Epic shi ne the best of my work. Okay. Zan fara da farko kan Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo, right from the pre-production. In fact, na gamu da mutane wanda ke masu azaka ne. You understand? Na farko, in producer ya san me yake buƙata, to definitely ya san me zai nemo don ya samu a kansa ya cimma burinsa. To shi ne abin da ya sa na ce sai da suka tabbatar cewa sun kirawo daraktoci, an yi interview. To bayan mun zauna, musamman ni kawai da na ga this is an opportunity, na ce, "Look, wannan fim ɗin Shehu Dan Fodiyo ba a sa wanda ya riga ya yi fim ko kuma wanda aka sani a fim, because people are bastardizing, suna gurbantar da profession ne." Saboda harkar fim, in ka cire wasu professions, ina za ta zo kamar na uku a duk duniya. To amma idan aka yi abin yadda ya kamata a yi shi, to za a samu nasarar taba cikin zuciyar mutane kuma da kuma tabbatar musu cewa abin da suke kalla gaskiya ne. Ka za ka taba da imaninsu. Saboda haka from the pre-production, daga pre-production, wato shirye-shirye, na zo na a cikin interview da suke na gaya musu, na ce gaskiya in kuna son na yi aikin nan, babu wani mutum wanda ya ce ya yi fice a duniyan fim wanda za a kawo mun a cewa shi ne Shehu Usman Dan Fodiyo ko ba Jangwarzo ko kuma, you know, the principal characters masu muhimmanci wanda yake na farko, wayannan mutanen da ake, wanda ake tarihin shi is a very mutum ne mai martaba, mai inganci. To saboda haka yan fim ɗin masu martaba ne, suna, they are okay. Amma in ka ce, take for example, in ka ce Ali Nuhu is a superstar, sai ka ce Ali Nuhu shine Muhammad Bello. Amma zarar ka kawo a new person kuma ka tabbatar cewa this first element, the five elements of filmmaking ko kuma acting, na farko wanda yake shine this thing, physique, you know, the courage, wato yanayin mutum. In ka ce mutumin da aka ce shi ne wane, an samu yanayinsa, an sa shi a hurumin. Kuma aikin fim shine if you kai picking ɗin mutum, sai ka horar da shi, you polish and embellish such person to make him what you want. A wannan lokacin, to dan kallo fa yana kallon wannan mutumin sabon mutum ne, bai san shi ba. So a lokacin da yake kallo ɗin nan, in dai har za a yi abin yadda ake buƙata, to shi tunaninsa Wane ai shi yake kallo. Sai fa gama masa, maybe sai after almost the film is end, sai ce, "Okay, ashe film ne." So saboda haka ce we have to get all this Shehu and everything and everybody, we have to get them. Even the person who is a Shehu Danfodio is a doctor at ABU Zaria. And we are very lucky that he happens to be even one of the great great grandson of Shehu Usman Fodio because of the look alike and everything. To kaga kamannin ya yawa, to sai muka ci sa'a. So some people wanda aka yi audition ɗinsu for Shehu, for Shehu, for Shehu, but they have the this, but that man is ya fi su. Sai muka dinga sa wannan yana tsaye, to Abdullahi Gwandu wannan, the age and all this thing, okay, the son dan Shehu Usman Fodio. Then again, babu yadda za ka yi ka ce za ka yi producer ɗin film ɗin Shehu Usman Fodio without getting all the necessary things, like the props, you understand, like the locations. So sai muka yi cewa to abin da za mu yi, tun da producers sun san me ake buƙata kuma sun san me suke zo su cimma, wato suna so su nuna cewa to ai za su iya yin fim ɗin Shehu, you understand, don mutane da ba su san shi ba su san shi. To saboda haka in dai za a haka, sai mun je can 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 ɗin mun ɗauko kololuwar abin da mun baje shi, then we pick that very part. Wani abin da nake magana shine duk abin da ake buƙata na irin gine-gine irin na da, amma da su costume da su props. So do you know that duk takuban da aka amfani da shi a wannan, it was made locally? So we design from daga cikin production design. Abin da muka rasa kenan a fina-finanmu, musamman fina-finanmu na Hausa, ba ma zama bana ba ina kalubalantar su ba ne, saboda kowa ya kawo kuɗinsa zai ce kasuwa a ɗan kankanin lokaci. Amma abin da yake nan, abin da ake buƙata nan shine idan aka fara kawo kundin labari, kundin tsari na labari, that is script. Wato wannan script ɗin dai shine fa constitution, shine fa guidance wanda yake shine zai nuna mana ai abin da aka buƙata kaza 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 ne. To idan za a samar da wani abubuwan, to dole sai an zauna an tsara, an yi designing sarki kaza rawaninsa kaza kaza ne, kuma don mu inganta tsarin yanayin gurin don ya zama mai kyau, menene za mu yi sa a cikin rawanin nan? Menene za mu yi sa a cikin irin abin nan rigarsa? Kuma rigarsa nawa ne, guda nawa ne?